Ganin yadda matsaloli irin na yau da kullum da kuncin rayuwa suka addabi jama'a a Najeriya a sakamakon yanayi irin na manufofin tattalin arziki da gwamnati ta samar a Najeriya, iyalai da dama na fuskantar matsalolin ciyar da bakinsu, yadda a wasu lokuta yara ke bin kan titi ko kuma kan bola domin neman abin da za su sa a bakinsu. Na ci karo da wasu ƙananan yara wanda na ga suna iban tafasa domin su je a yi musu dambu su ci. Na tambaye su me yasa suke wannan, suka bayyana cewa idan sun kwashi tafasar za su kai gida ne domin a sarrafa. Don haka yanzu suke so idan sun kai wannan tafasa a sarrafa, a ba su abinci su ci su tafi makaranta.
Sunana Mustapha.
Daga ina ka zo ka ibi wannan tafasa?
Daga can wajen ne.
Kai dan waye ne?
Malam Ya'u.
Me ya faru, ba abinci ne ko yaya?
Ana iba ne a rinkai dambu.
Dambu?
Eh.
A ci kenan? To yanzu da me za a haɗa a yi dambun?
Masara ake kaiwa ɓarshi, sai a kai sai a.
Ya maman kai, kuna da yawa ne a gidanku?
Dukanmu, har da wannan in mu takwas ne. Eh.
Babanku me yake yi?
Koyarwa yake yi.
Kai fa ya sunanka?
Haidar.
Sunanka Haidar?
Eh.
Me za ku yi da wannan tafasa?
Dambu za a yi da shi.
Ba kwa zuwa makaranta ne?
Muna zuwa.
Har wa yau na bi waɗannan yara zuwa gidansu da na zanta da mahaifinsu Malam Zakariya, inda ya min ƙarin bayani a gidansa da ke kwatas ɗin makarantar comprehensive da ke Bauchi, inda ya bayyana min cewa shi malami ne wanda yake da takardar diploma shekaru 15 kenan, amma a yanzu yana karanta business education a jami'ar ATBU da ke Bauchi. Ya bayyana min cewa an mayar da shi zuwa makarantar Bayara inda yake koyarwa a can, sa'annan kuma yake karatu a makarantar ATBU. Bayan haka kuma ga iyalai, yara shida da mata guda, sai ko rufin asiri ce suna cikin kwatas na makarantar comprehensive da ke Bauchi, shi yasa matsalolin suka ragu masa. Amma a duk lokacin da wata ya zo ƙarshe, dole sai an yi buge-buge wajen ciyar da iyali. Malam, musamman menene matsalolinku a yanzu haka?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai suna na Ya'u bin Idris. Ni ma'aikaci ne a Ministry of Education. Matsaloli dai suna tare da yawa, duk da gwamnati tana na iya nata ƙoƙarin, sai dai daga cikin matsalolin farko dama da kai matsalan magar abu, to kan duba ainihin tushen shi. Tushe yana daga cikin matsaloli na rashin inganta shi ɓangaren malamai din, musamman ta wajen welfare nasu, wato jin daɗin su da yanda za a kula da matakin su lokacin da suka kai wani mataki na ƙarin mataki. Wannan gwamnati yana da kyau sa ido ta duba ta gani, don akwai matsaloli na rashin ƙarin girma. Ko da mutum ya samu ƙarin girman ya kai ya cancanta, baya da komi, sai a ce sai hanya ta baya, wanda wannan matsalolin suna da yawa. Yanzu hakan nan an yi ƙarin promotion, amma mutane ba su samu ƙarin girman su ba. Ba wani ma'aikacin albashi da yake ɓangaren gwamnatin jiha ko na tarayya wanda zai zamanto a ce kuɗin shi ya kai mishi sati 2, kai kwana 10 ma ba ta kaiwa, tunda har yanzu akwai kire-kiren mu wanda tun shekara 2013 har yanzu ba promotion, shekara 10 kenan ba promotion. An bi ka bi, sai a gwada maka babu file ɗinka ko wannan, kuma ba mu ba ne custodian na file. To wannan ɗaukan ɗawainiyar sai dai a ɗan bubbuga ta wani gefe idan Allah ya kawo ɗauki a samu, amma wai ka samu 3 meal a day, shi ma wannan aiki ne. Saboda menene matsalolin kuɗin? A ce maka malami wanda yake level 8 ya kamata yana level 10 ko kuma 13 yanzu, amma yana ɗauka albashi 45,000 ko da shida. To wannan suna daga cikin, ka duba yanayin tsadan abinci, mudun masara nawa ne, abubuwan ka girki da sauransu. To duk waɗannan ya ga a wata ɗin one third ne na salarin ka zai iya catering, sauran kuma sai dai a ɗan buga-buga nan da kicin.
Kamar yanzu na ji kamar ka ce kana makaratu ne ma, to ya ake ga kuɗin makaranta, ga lura da iyali, ga albashi bai taka kara karya ba?
Eh, wannan alhamdulillah, Allah da yakan kawo hanya. Dan ba su suka haka kullum daman watan ana yi ne a rage bashi, in ka rage sai kuma a ci gaba da buga-buga din haka shine. Alhamdulillah, akan yi amfani da albashin daidai gwargwadon abin da Allah ya sa mata albarka.
Inda Malam Zakariya Idris ya bayyana cewa da farko shi ma'aikacin bankin Inland ne, amma daga baya saboda yadda ya kyamaci aikin bankin ya sa ya yi ritaya shekaru 15 da suka wuce lokacin gwamna Malam Isa Yuguda, ya koma aikin koyarwa a makaranta. Malam Zakariya Idris ya bayyana cewa a duk lokacin da wata ya zo ƙarshe, dole sukan yi ha maza ha mata ne wajen ganin sun kai ƙarshen wata, saboda kuwa albashin mataki na takwas da yake kai naira 45,000 ne, kuma baya isar su komai. Saboda haka ne yaran dole wani lokaci sukan dan fita su yago tafasa domin su sarrafa, musamman ganin irin wahalhalun da ake ciki a wannan lokaci. Mu'az Umar.